Barka da warhaka. Nijar ƙasa ce mai albarka da tsohon tarihin zaman lafiya da mutunci. Barka da warhaka. Nijar ƙasa ce mai albarka da tsohon tarihin zaman lafiya da mutunci. Ko da yake akwai ƙalubale a halin yanzu, samar da zaman lafiya abu ne da zai iya yiwuwa idan kowa ya bayar da tasa gudunmawa. Ga wasu shawarwari da za su iya taimakawa wajen ɗorewar zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar. Na ɗaya, tattaunawa da sassauci, wato biology. Zaman lafiya ba ya samuwa ta hanyar bindiga kawai. Tattaunawa ita ce mabuɗin komai. Sassautawa: ya kamata shugabannin al'umma na addini da na gargajiya su riƙa zama da ɓangarorin da ke jin an zalunce su don jin koke-kokensu. Haƙuri: dole ne a koyi yafe wa juna da kuma duban makomar ƙasa fiye da buƙatar ƙashin kai. Na biyu, inganta adalci da shugabanni na gari. Inda babu adalci, zaman lafiya yakan yi wuyar samuwa. Yaƙi da cin hanci: tabbatar da cewa dukiyar ƙasa tana isa ga talaka, ba wai wasu tsirarun mutane ba kawai. Daidaito: tabbatar da cewa kowane ɗan ƙasa, ba tare da la'akari da ƙabila, addini ko yankin da ya fito ba, yana da haƙƙi ɗaya a gaban doka. Na uku, kulawa da matasa da ilimi. Matasa su ne ƙashin bayan kowace ƙasa. Idan ba su da aiki ko ilimi, za su iya faɗawa cikin ayyukan ta'addanci cikin sauƙi. Samar da ayyuka: gwamnati da masu kuɗi su samar da masana'antu da ayyukan yi. Ilimi mai ma'ana: inganta tsarin ilimi ta yadda matasa za su koyi sana'o'in hannu don su dogara da kansu. Na huɗu, haɗin kai da jami'an tsaro. Zaman lafiya aikin kowa ne, ba na soja ko ɗan sanda kawai ba. Ba da bayani: mutane su kasance idanun jami'an tsaro ta hanyar kai rahoton duk wani motsi na ban tsoro a cikin unguwanninsu. Aminci: ya kamata a ƙarfafa dangantaka tsakanin farar hula da jami'an tsaro domin a yi aiki tare cikin amana. Na biyar, gujewa yaɗa labaran ƙarya, fake news. A wannan zamani na kafafen sada zumunta, labaran ƙarya na iya tunzura mutane su tayar da tarzoma. Kamin yaɗa labari a cikin waɗannan kafafen, ya kamata ka tabbatar da binciken gaskiyarsa da kuma ingancinsa kamin yaɗawa. Domin muna buƙatar a Jamhuriyar ta Nijar ta ci gaba da zama ƙasa mai zaman lafiya da kwanciyar hankali da mutunci kamar yadda ta gada iyaye da kakanni. Domin kowa ya iya kwana a ido biyu a rufe, kuma manomi ya iya zuwa gona ba tare da wata fargaba ba, kowa ya gudanar da harkokinsa a cikin kwanciyar hankali da lumana. Duka waɗannan suna zuwa ne tare da ƙarfafa ingancin tsaro tsakanin jami'an tsaro da kuma fararen hula da gwamnati. Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan shawarwari, muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi liking, ka yi sharing domin 'yan uwa su gani su amfana. Mun gode.